Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, zan yi bayani kan yadda za ku yi hosting na website naku online. Mai yawa mutane suna tambaya ta ya ake hosting website, ya ake hosting website. Kamar da muka sani, idan ka iya coding na website, ka iya designing nashi a kwamfuta naka using text editor da komai ne, ka gama komai, kana buƙatar ka ɗora website naka online domin ya mutane su dinga gani ne duk inda suka cikin duniya, yanda idan suka rubuta domain naka za su iya ganin duka abin da ka yi duk inda suke a cikin duniya. So idan za ka yi hosting na website, kana buƙatar abubuwa guda biyu. Na ɗaya, kana buƙatar hosting server. Na biyu kuma, kana buƙatar domain name. Hosting server ita ce hosting server shine is a place where your files are stored, where your website files are stored online. Place ne inda website na files na website ɗinka aka yi storing nasu online. Shine place inda za ka sai. Shine abu na farko, kana buƙatar hosting server. Number two kuma, kana buƙatar domain. Domain shi kuma is the address where your files are stored online. Shi kuma kana buƙatar domain domin idan aka sanya wannan domain ɗin ya yi tracing na mutane zuwa inda ka aje waɗannan files naka na website. Wannan shine abun da ake nufi. So waɗannan abubuwan kana buƙatar su duk lokacin da kake so ka yi hosting na website naka. Zan ɗan bada misali kaɗan gurguje abu akan wannan hosting da kuma domain domin mutane su fahimci abin da ake nufi da shi kamin mu ci gaba. Hosting, mu ɗauki misali yanzu kamar mu ce gidan haya. Misali yanzu kana da buhunan shinkafa ko buhunan dawa da yake so ka aji wani gida. So wannan gidan da zaka je ka aje wannan buhunan dawan shi ake ce ma hosting server ɗinka. Sai mu ɗauka kamar files na website ɗinka su ne matsayin buhunan dawa ka ko shinkafa. Sai ka je ka ɗora su wani gida, sai ka je ka ɗauki hayan gidan, sai ka aje files a wayannan buhuwan na dawa. So address in wannan buhuwan dawan, misali ka ba mai dab mota zai je ya kwaso, kila sai ka bashi number 33 Tudun Wada, Gusau, Zamfara State. Wannan address ɗin da zai trace inda buhun dawa ka suke shi ake ce ma domain. Shi ake ce ma domain. Shi yasa domain zaka gani www dot, for example, hammadtechnologies.com. Kaga kenan address ne da yake tracing inda files na website ɗin Hamad Technologies suke aji. Shi yasa idan ka buɗe sai kaga website ɗin ya buɗe da files ɗin su. So wannan shine a gurguje bayanin da zan yi kamin mu fara. So abinda za mu yi uploading shine wannan website ɗin za mu yi uploading. Ga yanan, shi ne abinda za mu yi uploading. Kun gane nan a halin yanzu yana cikin kwamfuta ta. Idan ka zo nan website ɗin practical.hammadtechnologies shine domain namu. Wannan shine domain namu. Idan muka yi refresh, let me refresh it again, za ku ga ya ba mu 404 not found. Kenan ne ba wani page a ciki, ba wani abu, kawai domain ne muke. Duk lokacin da ka sai domain name, abun da zai nuna maka kenan kawai. So muna da domain, ga yanan. Wannan subdomain ne practical.hammadtechnologies.com na yi creating saboda in nuna muku yadda za ku yi amfani da shi. So yanzu muna da ga website ɗin mu nan, let's say ga folder ɗin mu nan, na riga na haɗa komi ciki dukkan su gaba ɗaya internal na amfani da shi, bai creating CSS file daban ba, Java daban, duk ban yi wannan ba. Kuma wannan gaba ɗaya ma CSS file ne na amfani da HTML ne da kuma CSS ne amfani da shi na creating wannan. So wannan file ɗin ƙwara ɗaya ne ke gare mu kawai. So what we are going to do now, idan ka sayi, duk lokacin da ka sayi hosting plan ɗinka, kana da abun da ake ce ma cPanel. So you have to go to your cPanel. This is your cPanel, and come down and click on File Manager. Click on what? File Manager. So if you click on File Manager, zai buɗe maka directory in zai zo nan, sai ka sauko ƙasa, sai ka zo nan inda aka rubuta public_html, public_html. Sai ka scrolling down. In domain name ne, zaka ga sunan domain inda ka siyi a matsayin folder. Za ga yanzu misali wannan annafi'un.com.ng shine sunan domain ɗin, so shi zaka buɗe ka sa files ɗinka. Amma ni da ka subdomain na yi amfani da shi, zan nemi sunan folder mai suna practical kawai. Ga ta nan, ita ce wannan folder. So I will just open the folder. So zaka ga wannan cgi-bin, ba ruwanka da shi, kana ka goge shi, kana ka bar shi. So wannan cikin wannan folder in zaka ɗauko files ɗinka da yake da su a cikin web, a cikin laptop naka. Ga yanan ina da sunan ciki, su ne zaka ɗauko ka aje nan wurin.
So what we are going to do now, I'm going to just click here. Come back, come back to your cPanel ko file ma, sai ka click upload. So a wannan upload in, sai ka click in select file. Nan ne za ka select duka. In files 10 ne, sai ka select in ka yi highlight in su duka. In zip ne, sai ka yi undownload zip in, sai ka zo ka yi unzipping file in. But for now we have only one file, so I'll just click on the file. It will upload. Ga nan sai samun complete. Then I will click go back, go back to cPanel. So it will bring us back. This is what we have in our folder. So then yanzu mun riga mun yi uploading files namu, kuma already muna da domain namu wanda zai tracing namu. Wannan shine wanda nake da shi cikin laptop, so I will just delete it. So this is what we have practical. Before mu yi refreshing, mun ga 404 ya bamu. So yanzu idan muka yi refreshing, bari mu ga me zai bamu. So ga nan mun yi refreshing. So as you can see, this is what we have. Ga yana yanzu ya bamu website namu kamar exactly yadda muke da shi. I'm not going to remove it. So duk wanda yake kallon wannan video ga computer na ko ga wayanka, just ka rubuta practical.hammadtechnologies.com, which is the domain we used, sai ka gani zai kai ka exact wannan website ɗin da muke da shi nan. Ga nan idan na bude ko yanzu zai bude muna. Kun gani a offline yanzu ya bude, amma ga yana a online. So shi kenan, mun yi hosting website ɗinmu, kuma duk duniya kowa yana iya ganin wannan website namu da yanda mun kai shi. So idan muka yi upload, muka je muka gyara, in za mu zo za mu ƙara, muka yi editing, muka yi updating, za mu sa wasu abubuwa, za mu ƙara zuwa upload exactly yadda muka yi uploading nashi. Za mu ƙara zuwa mu clicking upload, zai buɗe muna, sai mu clicking overwrite existing files, sai mu clicking select exactly, mu ƙara uploading, zai overriding. In muka yi refreshing, zai ba mu changes ɗin da muka yi gaba. So haka ake uploading website. Duk lokacin da za ka yi uploading website, haka ake uploading nashi.
مولد أحمد طه.
So wannan shine a gurguje yanda ake creating a website, yadda ake hosting website.
مولد أحمد طه.
Zan yi bayani yanda ake hosting website wanda yake da database da cikin bidiyo insha Allah na gaba, domin mutane su gani, saboda akwai bambanci tsakanin website da yake da database da kuma wanda bai da database. Wannan baya da database, amma zai yi video kuma wanda za mu yi hosting website wanda yake da database domin mutane su amfana kuma su san yadda za su yi. Idan kuna tambaya, sai ku comment below, kuma ku gaya ma yan uwa su ma zo su kalla, domin kowa ya iya, kowa ya sani. Allah ka samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.